أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونشكره شكر الحامدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. Kamar yadda aka sanar, wanda a jiya Allah ya azurta ɗaliban wannan makaranta tamu da walima na sauka, wanda kuma a yau ga babban malaminmu a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna zai tunatar da mu domin ƙara taya mu murna, wanda a jiya muna wannan wuri da malam wurin sauka, sannan gashi malam bai gajiya ba ya ƙara dawowa domin ya tunatar da mu. Muna malam fatan alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi. Kada kuma muna addu'a kada Allah ya gajiyar da malam a bisa wannan ƙoƙari da yake a koda yaushe. Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma jajircewa. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana ga malam don mu ji irin guzurin da malam ya taho mana da shi. Akarmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari saduwarmu da waɗannan fuskoki masu albarka masu daraja a wannan yini mai albarka na Litinin 9 ga watan Jumadal Akhir, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina muna shekara 1444, wanda yayi daidai da 2 ga watan 1 watan Janairu shekara ta 2023 kalandar 'yan albashi. Kamar yadda malam ya gabatar a jiya ne Allah ya azurta ɗaliban wannan makaranta mai albarka, Madrasatu Ihya'uddin al-Islami, Hayatuddin al-Islami Jamil, makarantar da aka fi saninta da Jambulo, wanda babanmu Kuma shugabanmu Alhaji Ahmad Duka, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na gundumar Gasa yake jagoranci. Ina roƙon Allah, Allah ya ƙara wa shugaba lafiya da tsawon kwana, hidimtawa addini da ƙoƙari da suke yi, muna roƙon Allah ya haɗa su da sakamakon. Sa'annan malamanmu da muka rasa a wannan shiya, akwai babban malaminmu al-Imam Fadilatu Sheikh Ridwan, wanda ya tumbuɗar da ilimi musamman ga al'ummar wannan gari na Rigasa da ma jiha gaba ɗaya da ƙasa, da Allah ya karɓi rayuwarsa, da sauran maƙwabta na wannan masallaci masu albarka, iyayenmu da Allah ya karɓi rayuwarsu, na addu'a gaba ɗayansu Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya mutuwa ta zama hutu gare su. A wannan zama Allah ya albarkace mu da halartar babban limamin wannan masallaci a Sheikh Haruna Gombe. A Sheikh muna tare da shi a wannan zama mai albarka, wanda kafin in zo na jiyo muryar malam yana ta zubar da ilimi. Muna roƙon Allah ya ƙare ma rayuwa albarka, Allah ya amshi kyawawan ayyuka, Allah ya inganta baya ya kuma sa a gama lafiya. Ɗalibai 'yan sauka, kamar yadda kuka sha addu'o'i a jiya kuma ake ci gaba da yi muku addu'o'i, ina roƙon Allah ya ƙare ma rayuwarku albarka. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan sauka da kuka yi ta Alƙur'ani mai girma, Allah ya sa ta zama sanadiyar ɗaukakar darajar ku duniya da lahira. Iyayenku da malamanku da suka yi tsayuwa ta daka har suka ga kun kai ga irin wannan matsayi mai albarka, Allah ta'ala nake roƙo ya musu sakayya da mafificin alheri. To kada ku ɗauka kun yi sauka kun gama karatu, yanzu aka fara. Domin ilimi abu ne wanda ba a ƙoshi da shi, har mutum ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala baya daina neman ilimi. Shi yasa neman ilimi yanzu kuka fara. Babban malami al-Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala yana cewa annasu muhtajuna ila al-ilmi akthar min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, li'anna at-ta'ama wash-sharaba yuhtaju ilayhi fil yawmi marratan aw marratayn, wal-ilmu yuhtaju ilayhi bi adadi al-anfas. Yace mutane suna da buƙatuwa zuwa ga ilimi fiye da buƙatar su ga abinci ko abin sha. Babu ɗan adam da zai rayu bai ci ba bai sha ba. Wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi na rayuwa, a ci a sha. Ashe shi ma ilimi bai yiwa ka rayu baka neme shi ba. Malam ya ce kai wallahi buƙatar ilimi ga ɗan adam ta ma wuce buƙatuwar shi ga abinci ko abin sha. Yace li anna at-ta'ama wash-sharaba yuhtaju ilayhi fil yawmi marratan aw marratayn. Abinci ko abin sha a yini ana buƙatar sa an gani so ɗaya ko so biyu. Wani in ya ci so ɗaya sai gobe, wani kuma so biyu zai ci, wani ne yake ci uku. Amma so ɗaya zaka iya rayuwa, so biyu zaka iya rayuwa. Yace amma wal ilmu yuhtaju ilaihi bi adadil anfas. Ilimi kuwa ana buƙatar sa gwargwadon adadin numfashi. Kaga lokacin da ka zo aka ga ka daina numfashi, to an tabbatar mutum ya bar rayuwa, rayuwa ta ƙare. Shi yasa da zarar ka da su likitoci suna da hanyoyin da suke gane cewa har yanzu numfashinka yana bugawa, zuciyarka na bugawa, kana numfashi ko ka daina. Daga lokacin da suka zuciya ba ta bugawa, numfashi ya tsaya cak, To sai su sanar da rasuwar wannan bawan Allah, rayuwa ta zo ƙarshe. In dai numfashinka na bugawa, to ilimi kana buƙatar shi adadin numfashinka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi ya ce utlibul ilma min al-mahdi ila al-lahad. Ku nemi ilimi tun daga tsimma na jarirantaka, al-mahad makwancin jariri, inda ake sa jariri tawul ko tsumma makwancinsa. To ku nemi ilimi daga nan har zuwa shiga kabari, shine ila al-lahad. Al-lahad kabari da ake tonawa a shigar da mutum. Wannan yake gwada mana cewa har ɗan adam ya bar duniya baya daina neman ilimi, baya ƙoshi da ilimi, yana buƙatar ƙarin ilimi. Malamai suka ce babu wani abu a duniya da Allah ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nemi ƙarin shi a duniya sai ilimi. Ilimi kawai Allah ya ce wa manzon Allah ya nemi ƙari, ya roƙi Allah neman ƙarinsa. Allah ya faɗa a cikin surati Taha, fata'ala Allahul malikul haqq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Fata'ala Allahul malikul haqq, kudiba fata'ala Allahul malikul haqq. Allah ya ɗaukaka cikakken sarki wanda yake shine gaskiya. Allah yana gaya wa annabi dibi sifofin nan na Allah, fata'ala Allahul malikul haqq. Sai Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Ya rasulullah, kada ka riga gaugawar karatu. In mala'ika Jibrilu na karanta maka wahayi, to kada ka rinka gaugawa na ka haddace wannan abin da yake karanta ma gabanin a gama wahayi. Ka bari sai an gama wahayi sai ka karanta. Wannan abin da ake karanta maka tabbatar da shi, Allah ya ce aikin mu ne a cikin kirjinka. Shine can wani guri Allah yake gaya wa annabin rahama, la ta'jal bihi wala tuharrik bihi lisanaka ko lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi'i qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Anan Allah yana nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallama hanya ta ɗaukan ilimi. In mala'ika Jibril ya zo, yayi shiru ya saurari mala'ika Jibril. Ba yawan motsa halshe da yake yana so ya haddace ba, yayi ƙoƙari bai so baya ta kubuce, yana motsa halshen shi yana wahala yana so ya riƙe. Allah ce kar ka motsa halshenka, kai shiru kawai ka saurare shi dan kai gaugawar haddace wahayin da ake maka. In mala'ika Jibrilu ya karanta kawai ka bi karatunsa, ka bi karatun da yayi. An gani? Allah ya ce tara Qur'anin a kirjinka a cikin zuciyarka aikinmu ne, inji Allah. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Bayanin kuma alqur'anin Allah ya ce aikinmu ne mu maka bayani. Allah ya ce wa annabin rahama wa qur rabbi zidni ilma, kuma ka ce Allah ka ƙara min ilimi, Allah ka ƙara min ilimi. Ba abin da Allah ya umarci annabi Muhammad ya roƙi Allah ƙari a bayan ƙasa sai ilimi. Wannan ya isa daraja da ɗaukaka ga ilimi. Don haka nan mu yi bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa ba mun gama karatu ba, za mu ci gaba da neman ilimi. Nu'aym ibn Hammad yake cewa Abdullahi ibn al-Mubarak an tambaye shi, malami ne bijimi a ilimi, an tambaye ya ji mutane na aibanta shi. Duk inda ya ji wani malami da ya shahara da zuhudu da wara'u da tsoron Allah da karatu, sai Abdullahi ibn al-Mubarak ya kai masa ziyara dan ya karu. Sai aka fara aibanta shi. Ila mata tatlibul ilm, wai kai har zuwa yaushe ne zaka yi ta neman ilimi? An ga ya tumbatsa, ya sami ilimin, yayi nutso, amma bai daina neman ilimi ba. Suka ce har zuwa yaushe ne zaka nemi ilimi? Yace ilal mamat, har zuwa mutuwa. A duk duniya babu wanda ya kai annabawa sanin Allah, babu kuma wanda ya kai annabawa ilimi, domin su ilimin su daga Allah ne.
Duk wani ilimi da kaga al'umma sun samu, to suna samu ne ta hanyar annabinsu. Ashe kaga annabin Allah, annabawan Allah su ne a'lamul umma, ba wanda ya kai su ilimi. Amma ku diba Annabi Musa kalimullahi, sai da Allah ya sanya shi ya tafiya don neman ilimi, domin ƙarin ilimi, kuma a wurin wani bawa daga cikin bayin Allah, domin a gwada maka cewa fahimtar addini da ilimin addini sai an wahala. Kuma babu laifi ka kashe kuɗinka, ka yi guzuri, ka yi tafiya mai nisa don neman ilimi. Babu laifi a hanyar neman ilimi ka ɗauki mai hidima cikin almajiranka, wanda za ku tafi tare don ya hidimta maka akan hanya har ka je ka nemo wannan ilimi ka dawo. Hadisi ya inganta a Bukhari da Muslim. Wani mutum ya samu Annabi Musa kalimullah, ya ce ya Musa, shin akwai wani wanda ya fi ka ilimi? Annabi Musa ya ce babu. Sai Allah ya ce Musa, an tambaye ka akwai wani wanda ya fi ka ilimi, ka ce babu. Allah ce akwai wanda ya fi ka ilimi. Wani bawa na Khidir yana mahaɗar tekuna biyu. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji na, ta yaya, wace hanya zan bi in sadu gare shi? Allah ya ce to Musa, ka tafi mahaɗar tekunan nan guda biyu, mahaɗan manyan tekuna ne, bawan yana nan a wurin, amma daidai inda zaka same shi a mahaɗar teku, ka ɗauki kifi, shine guzurinka, a soya wannan kifi, a sanya shi a cikin sanho. Wani mazubin abinci ne wanda mutanen da ke amfani da shi, kamar yanzu ka ce kula. Ai kaga zaka sanya abinci, zai kare shi daga hucewa, zai kare shi daga kura, zai kare shi daga komai. To su sanho a da ba zai yi yami ba, ba zai lalace ba, kuma kura ba za ta kama shi ba, dan tafiya ce ta sahara. Allah ce to ka soya kifi kusa a cikin sanho. Kifin an soya shi fa. Allah ya ce to duk inda ka ga wannan kifin an dawo masa da ran shi, kuma ya koma cikin ruwa yana linkaya yana tafiya, to zaka samu wannan bawan nawa Khidir a wurin. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kira almajirin shi Yusha'u dan Nun, aka soya katan kifi matsayin guzuri, aka sanya shi a cikin sanho, suka kamo hanya domin zuwa mahaɗar teku biyu. Kadiba fa irin wahalar da suka yi. Wasu malamai suka ce sun wuni sun kwana suna tafiya. A yayin da gari ya waye musu, sai Annabi Musa ya kira almajirinsa Yusha dan Nun, ya ce kawo mana breakfast ɗinmu. To a nan ne ya gaya wa Annabi Musa ya ga wannan kifi da aka soya ya fita daga cikin sanho, ya dawo rayayyen kifi, ya fada cikin wannan teku yana iyo. Annabi Musa ya ce ai wannan shine abin da muka fito nema. Sai suka dawo baya. Allah ta'ala yana gaya mana wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahrain aw amdiya huquba. Falamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Allah ya ce kuma a yayin da Annabi Musa ya ce wa almajirinsa Yusha dan Nun la abrahu, ya ce bazan gushe ba, ina tafiya. An gani tsawon zamanin nuka, la abrahu, bazan gushe ba. Id qala Musa li fatahu la abrahu, ina tafiya tsawon zamani har sai na isa mahaɗar tekunan nan guda biyu. Hatta ablaga majma'al bahrain ko Aw amdiya huquba. Yace har sai na isa mahaɗar tekunan nan guda biyu, ko in ci gaba da tafiya zamani mai tsawo, zamanin nuka masu tsawo. Falamma balaga majma'a bainihima, yayin da suka isa mahaɗar tekunan guda biyu, nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Sai suka mance da al'amarin kifin su. Kifin nan sai ya fita daga cikin sanhu, ya riƙe hanyarsa a cikin ruwa, ya dawo rayayye. Saraba, yana iyo, yana linkaya cikin ruwa, yana tafiya a ruwa, ya tafi abin shi. To bayan sun wuce, malamai sun ce akan dutse suka tsaya suka kwana, gari ya waye. Falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. A yayin da suka wuce, sai Annabi Musa ya ce wa Yusha'u dan Nun, atina gada'ana, kawo mana breakfast din mu, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Yace hakika mun haɗu da wahala a cikin wannan tafiya ta. Muhallu shahid, Annabi Musa sun fito tafiyar neman ilimi. Kaga Annabi Musa ya wahala. To waye a yau zaka sami ilimi a ruwan sanyi? Ba wani dan adam. In annabawa suna wahala gurin neman karatu, ba wani wanda zai ce a zaune gabas ba wata wahala ya sami ilimi, wallahi zai yi wahala, zai yi wahala. Shi yasa sai almajirin shi ya ce qala ara'aita idza awaina ila sakhra, ya ce shin baka gani ba yayin da muka taro zuwa ga wannan falalan dutse? Baka gani ba idza awaina ila sakhrata fa inni nasitu alhuta, ko na manta da kifin nan in gaya maka, na manta da kifin a can. Fa inni nasi wa ma ansanihu illa shaytana an azkura, kuma ba wani ya mantar da ni ba in baka labarin kifin nan sai shaytan. Amma fattakhadha sabilahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, ya ce sai ga kifin nan ya kama hanyar shi a cikin teku, abun mamaki, ya dawo da rai yana tafiya, yana rufe baki. Qala zalika ma kunna nabghi. Annabi Musa ya ce ai wannan shine abin da muke nema, wannan wanda zan haɗu da shi, wanda Allah ya ce in haɗu da shi zai ƙare ni da abin da ban sani ba, daidai inda na rasa wannan kifin ya shiga ruwa a nan yake. Fartadda ala atharihima qasasa, sai suka dawo da baya akan sawunsu, suna bibiya, suna bibiyan sawunsu. An gani ai qasasa ta tabbu'a, suna bibiyan sawunsu, baya suka dawo suna bin sawunsu, suna so su kawo mahaɗar tekun nan biyu inda suka rasa kifin. Allahu akbar. Suna zuwa daidai gurin, Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Suna zuwa gurin sai suka samu wani bawon manji Allah. An gani? Bawa ne daga cikin bawa. Kaji inda Allah ya kira Khidir da bawa, duk duniya ba sunan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙauna irin kace mai Abdullahi, bawan Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce sai suka samu wani bawa daga cikin bayin ma'atainahu. Allah ce mun bashi ilimi. An gani? Abdan min ibadina atainahu ilman, atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Allah ya ce mun bashi wata rahama daga wajenmu kuma mun sanar da shi ilimi daga wajenmu. Kaga ilimin min ladunna kenan. Malamai da yawa suka ce da wannan yake gwada cewa Khidir annabin Allah ne. Domin gashi Allah yana nuna atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma, ya nuna annabin Allah ne. To suna haɗuwa da Annabi Musa, abin da Annabi Musa ya nema ya yadda ya bi shi dan ya ƙara ilimi. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Annabin Allah ne fa, ya fito tafiya don ƙarin ilimi. Yace da yana roƙon shi, an gani? Yace shin baka bani dama ba domin in dan bika in ƙari da wani abu na daga ilimin shari'a da Allah ya baka, bana bi kan dan ƙaru ba. To a nan ne Annabi Musa ya kafa mai Khidir ya kafa wa Annabi Musa dokoki. An gani? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Qala innaka lan tastati'a ma iya sabra. Yace ai ba za ka iya haƙuri tare da ni ba, ko ka bi ni ba za ka iya haƙuri ba. Wa kaifa tasbiru Ala ma lam tuhit bihi khubra. Yaya zaka yi haƙuri ga abin da sanin ka bai kewaye da shi ba? To Annabi Musa ya tabbatar mai zai yi haƙuri. Kaga neman ilimi ana buƙatar me? Haƙuri. Yadda kuka yi ta ƙoƙari har kuka sauke Alƙur'ani mai girma, da ba ku yi haƙuri ba, da ba kawo ga irin wannan matsayin ba. Duk abin da kaga an ci nasarar shi a duniya sai an yi haƙuri. Annabi Musa ya tabbatar mai zai yi haƙuri. An gani? Ya ba shi garanti. Ya ce zan yi haƙuri. Ya ce ya za ka yi haƙuri game da abin da iliminka saninka bai kewaye game da shi ba? Ƙala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'silaka amra. Kaga ya nuna mai zai haƙuri, sai ya kafa mai sharadi. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Yace to idan ka bi ni a tafiyan nan, kar kai min wata magana. An gani? Game da wani abu har sai in ni na ambata maka wannan abin, na ce ka yi magana a kai, sannan za ka yi magana. Khidir ya kafa wa Annabi Musa sharaɗi, shi ma Annabi Musa ya yarda. To bayan sun kama hanya da Annabi Musa da Khidir, anan an ce sun ajiye Yusha a ɗan Nun, domin yanzu makaranta ce, an zo mahaɗar teku biyu, an haɗu da Khidir da Annabi Musa. Su Allah yake ci gaba da bamu labari. To sun taho za a hau jirgin ruwa, domin dama mahaɗar teku ne. Sai ga wasu mutane suna aiki da jirgin ruwa. Sabon jirgin ruwa ne, suna fito, suna ɗiban mutane su kai gaba a biya su, suna ɗiban kayan mutane su kai gaba. To sun san Khidir, suna gaba da Annabi Musa, sai ya ɗaga musu hannu, sai suka jawo suka tsaya. Annabi Khidir ya shiga, Annabi Musa ma ya shiga. Sai suka kada jirgin cikin ruwa. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Kawai sai Khidir ya ga Annabi Musa ya ga Khidir ya miƙe, ya kama wani falanki na wannan jirgin, ya balle shi, zai illata jirgin. To nan dama ya ga mai kai magana. To Annabi Musa fa ya kasa haƙuri, sai da ya mai magana. Shine Allah ya ce fanṭalaqa hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha. Qala akharaqataha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an nukra. An gani? Sai suka tafi, an san Khidir, har suka hau jirgin ruwa. Suna kan jirgin ruwan nan suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Kharaqaha. Sai Khidir ya huda jirgin, ya balla wani falanki. Annabi Musa ya ga zai halaka su da wanda ke cikin jirgi. In ruwa ya fara bulbulowa to za a halaka. Qala akharaqataha litughriqa ahlaha. Yace zaka huda jirgin nan dan ka nutsar da mutanen da ke ciki. Kai laqad ji'ita shay'an nukra. Yace wannan abin da ka zo da shi abin ki ne. Wannan Allah wa mutane sun ɗauko mu ba su anshi kuɗin mu ba, sun san ka. Kuma ka zo jirgi ga mutane yayo lodi, ka huda jirgi a nutsi. Wannan abin ki ne abin da ka zo da shi. Annabi Musa ce qala alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra. Ashe ban ce ba za ka iya haƙuri tare da ni ba, ban gaya maka ba. To sai ya nemi uzuri. Dama ya ce kar ya mai duk abin da ya ga yayi kai ya mai magana. An gani? Ashe ban ce ba za ka iya haƙuri tare da ni ba a wannan tafiyar. Qala la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Yace karka kama ni da mantuwa, na manta ni, kuma karka dora mun tsanani cikin al'amari na. Sai ya mai uzuri. Suna zuwa aka sauke su. Bayan an sauke su daga jirgin ruwa sai suka shigo wani gari. Suna shigowa wannan gari, an gani? Sai fandalaka hatta idza ataya ahla qaryatin ko fastada ma ahlaha fa abu an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yaqadda fa aqama qala law shi'ta latakhasta alaihi ajra. Kafin wannan sun shigo sai suka sami yaro. Fandalaka hatta idza laqiya gulaman faqatalahu. Qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an imra. An gani? Suna shigowa garin Kidir, kawai wani yaro ƙarami malam, kyakkyawan yaro, yana wasa cikin yara. Kawai Kidir da ya sami yaron nan, kadiba Radul Azhani, irin kisan da ya ma yaron, dole kowa hankalin shi ya tashi. A wata ruwaya an ce Wuyan yaron Musa ya Kidir ya riƙe, da ya kama wuyan yaron dama ya riƙe shi gam, da ya daga yaron ya jijjiga shi sai ya samu jikin gini, ya fyada shi, ya fyada yaron jikin gini. Musa na kallon sai da ya ga yaron baya motsi yadda gawar. A wata ruwaya an ce wuyan yaron ya riƙe sai da ya murda wuyan ya juya, wuyan ya ƙara kat, ya tabbatar ya kashe yaron, sannan ya jefar da gawar. Wata ruwaya an ce wuka ya zaro yayi mai yankan rago, ya tabbatar ya kashe, sannan ya jefar da gawar. Annabi Musa na kallon shi, kai sai hankalin shi ya tashi. Qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, ya ce ran ƙaramin yaro tsaftataccen rai mai tsarki me yayi zaka kashe shi, me ya maka? Ce kai ka zo da abu mai girma fa. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra, ya ce Musa ban gaya maka ba duk abin da na yi karkai mun magana, ba za ka iya haƙuri tare da ni ba. To nan ne Musa yake qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni udhra. Yace bayan wannan in na sake maka tambaya to ka kore ni, dismiss, ka kore ni daga makarantarka kawai, ka kai matuƙa wurin bani uzuri na yarda. Sai ya ƙyale shi. Sai suka shigo garin, an ce yamma ta yi, suna neman wurin bacci da wanda zai ba su abinci. Malam Kidir ya riƙa zagawa a sauke su a ba su abinci, ana korar su. Duk inda suka je ba masauki ba abinci, ga yunwa ta kama su. Sai Kidir ya ce wa Annabi Musa mu koma bayan gari mu samu guri mu kwana. Fantalaqa hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa'abaw an yudayyifuhuma, suka ki karɓar bakuncin su. An gani? Suka nemi su anshe su, suka ki. Suna dawowa bayan gari fa wajada jidaran yuridu an yanqadda, sai suka samu wani garu, gini ne aka yi, amma ginin yana so ya tsage, ya malamai ma su ce ya tsage, faɗuwa ya rage mai. Fa aqamahu, Kidir yana zuwa sai ya kama aiki malam, ya kwaba ƙasa, ya shafe wannan katanga, ya gyara ta, ya maida ta. To kuma karuwar garin ne, ya ƙara hanyar shiga garin ne, katangar garin ci. Yayi musu gyara ba ko kwabo, gayi sun koro su, sun ƙi an san bakuncin su. Qala law shi'ta lattakhasta alaihi ajra, ya ce ai kai ma da ka so ka ce sai an biya ka, ka karɓi lada akan wannan aikin da kai. To a nan ne rabuwarsu ta zo, a nan zai ƙari Annabi Musa da ilimin da bai sani ba. Qala hadha firaqu baini wa bainik sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Yace wannan shine lokacin rabuwana da kai, amma zan labarta maka abin da ka kasa haƙuri a kansa. Amma safinatu, ya ce amma jirgin ruwan can da ka ga na huda, jirgin ruwan can kamfani ne, talakawa ne suka hada kuɗi suka saya, suka yi musharaka da jikinsu da dukiyarsu. Kamfani ne jirgin, kuma dukkaninsu kuti yaumin ne, sai sun gara wannan jirgin ruwan sun yi fito na mutane da kayan samu abin da za su ci. An gani? Yace jirgin ruwa ne na wasu talakawa, fakanat limasakin ya'maluna fil bahr, aikin su kawai a teku suke, suna neman abin da za su ci. Fa aradtu an aibaha, ya ce sai na so in bata jirgin, in mai muna na jirgin. Wa kana wara'ahum, ya ce saboda wara'a nan ba baya ba, don jirgin ba baya yake yi ba, abin da yake nufi a gaban su inda muka dosa, malikun, akwai wani azzalumin sarki, ya akhudhu kulla safinatin gasba, wanda yakan ƙwace dukkan wani lafiyayyen jirgi ta hanyar fashi, ta hanyar ƙwace zai ƙwace jirgin inda ya ga lafiyayye ne. Yace to abin da yasa ni balla wannan falanki, saboda talakawan nan su tsira da jirgin su, in sun tsallake ga falankin nan a ciki sai su nema wannan azzalumin sarki ya kauce, sai su gyara jirgin su su dawo su ci gaba da aiki. Sai Annabi Musa ya girgiza kai, ya ce lalle wannan abin da kai gyara ne. Yace wa ammal gulamu ko fa kana abawahu mu'minai, amma wannan yaron da ka gana halaka, na kashe shi na watsar da gawarsa, iyayen shi mu'mine ne, uwarsa da ubansa mu'minai ne. In ka diba Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Marigayi a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ya ce wannan yaron tun daga ran da Allah ya malmala halittarsa a cikin mahaifiyarsa dama kafiri ne. Idan yaron nan ya girma, saboda ƙaunar da uwar da uban suke mai, to zai riddar da su, zai canza musu addini. Yaron zai taso a kafirci saboda an mulmula shi a halittar kafirci. To idan ya girma a kafirci, zai riddar da iyayensa, ya shigar da su kafirci su ma. To ya ce sai ne nufin kashe yara. An gani? Mu iyayen mumine ne. Fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Yace sai muka ji tsoro ya dilmiyar da su da zalunci da kafirci. Shi yasa na kashe yaron. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Yace kuma sai muka yi nufin Ubangiji ya canza musu wani yaro wanda yafi wannan kusanci ga biyayya da tausayi da jin kai. Ku lura a nan, yanzu Kidir da ya kashe wannan yaron bai balaga ba, kaga yaron an tsare shi daga mutuwa cikin kafirci ya je wuta. Iyayen shi da suke muminai, Kidir ya kare kada yaron ya girma ya halakar da su, ga su Allah ya ba su shaidar imani, su mutu su ma su shiga wuta. Saboda da yaron da iyaye duk Kidir ya tseratar da su. Sai Annabi Musa ya gane ashe kisan da Khidir yayi kisa ne mai ma'ana. Ina fata muna ganewa. Sai ya gaya mai kadiya ta ƙarshe, ya ce wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madina. Yace amma wannan katanga da kaga na gyara za ta faɗi, dukiyar wasu marayu ne guda biyu yara ƙanana. An gani? Shine wa kana tahtahu kanzul lahuma. Wannan katangar an yi ta ne don wasu marayu guda biyu a cikin birnin nan. Ƙarƙashinta akwai taska, akwai kuɗi. An ce mahaifin lokacin da ya zo zai rasu, ga dukiyar yaran babu amana, duk wanda ya ba amanar wannan kuɗin yaran zai cinye. To sai ya ga cewa da ya ba wani ya cinye kuɗin nan, Allah da yake jibintar masu imani ya bi bayansu, sai ya ga to bari ya bizne kuɗin nan, ya sanya alama, ya roƙi Allah masanin komi mai iko akan dukkan komai, yaran nan idan sun girma Allah ya bayyana musu da dukiyarsu. Shine yayi wannan shaida, ya bizne kuɗin, ya bizne taskar. To idan katangar ta faɗi, wurin zai yi rami, taskan nan za ta bayyana kuma za a ga kuɗin a kwashe su. Yace shi yasa na gyara katangar. An gani? Yace wa kana abuhuma saliha, baban yaran nan marayu mutumin kirki ne, bawan Allah ne na kware. An gani? Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Sai Ubangijinka ya so yaran nan su balaga, su kai tsananin ƙarfin su, sannan Allah ya fitar musu da wannan taskar tasu daga cikin ƙasa. Rahmatan min rabbik, ya ce wa Annabi Musa, duka wannan abin da kaga na yi rahama ce daga wajen Ubangijinka. Wa ma fa'altuhu an amri, ya ce kuma duk abin nan da kaga na yi wallahi ban aikata shi ba dan kashin kaina, ban aikata shi da ra'ayina da kashin kaina ba. To malamai suka ce wannan yake ƙara nuna cewa Khidir annabin Allah ne. Kenan duk wannan abin da yayi yayi ne ta hanyar wahayi, domin ya ce bai yi da kansa ba, Allah ta'ala ya dora shi akai ya bai mai wahayi waɗannan abubuwa. Yace zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra. Yace to wannan shine abin da ka kasa haƙuri a kansa. Yasa kada ku ɗauka cewa kun yi saukan littafin Alƙur'ani mai girma kun gama karatu. A iya cewa a mataki na neman ilimi yanzu kuka fara. Ku mai da hankali, kun samu kyakkyawan mabuɗi. Duk wanda Allah ya bashi Alƙur'ani, to Allah ya bashi mabuɗi mai girma game da neman ilimi, game da neman karatu. Kar ku yi sakaci, kar ku yi kasala, kar ku nuna kasawa. Ne muku nasiha da jin tsoron Allah da dagewa wurin ci gaba da neman ilimi. Muna da mataki na gaba da primary a nan garin da gasa ana ta buɗe gasu nan, akwai kulliyat daban-daban. Ci gaba aiki zai yi wa malamin yawa.
To ina ba ku shawara, kar ku tsaye da ilimin ku haka, ku yi ƙoƙarin shiga makaranta ta gaba da wannan. Domin ƙaramin ilimi ƙuƙumi. Yanzu shine bala'in da muke fama da shi. Mutum bai yi karatu ba, bai tsaya yayi karatun kirki ba, da yayi irin wannan sauka ya zama malami. Yana ga ya kai sai ya buɗe makaranta. Haɗarin kenan. Idan ya buɗe makaranta ya daina karatu. Allah ya bashi ya iya biya Qur'ani, zai iya karantar da yara Alƙur'ani, alhamdulillah. Amma sauran ulu da zaka jaraba shi kawai a littafin ahalari, ahalari in ka ɗauko ka jaraba shi a wasu babuka, to zaka tarar kawai barna ake, bai san abin da yake, bai san inda ya dosa ba. Buɗe makarantu, yawaitan makarantu da masu karantarwa alheri ne a cikin al'umma. Amma idan ilimi bai ishi mutum ba, to shine za ka ga ya taso yana raina malaman da suka yi karatu na gaban shi. Saboda ƙaramin sani kukumi ne, yadda Hausawa suka faɗa, maganar nan haka take. Amma matuƙar ka jiku da karatu, wallahi tallahi duk inda ka zauna za ka ga baka raina kowa a gabanka. Duk mutumin da kaga yana raina malamai, yana raina na gaba, to mubtadi'i ne. Wallahi tallahi dan naziri ne, a karatun ma bai kai ko ina ba. Je jami'o'i kaga professors sun yi furfura akan neman ilimi. Je ka Jami'atul Islamiyya ta Madinatul Munawwara, Madinar manzon Allah, ka je ka ga malamai, Balarabe yayi furfura, fata shi ta tamuke, yana buɗe baki in yi magana ka san malami ne. Amma wallahi bai taɓa raina kowaye, in ya ganka yanzu ya baka girman da Allah ya baka. Amma kar ku manta yanzu halin da muke ciki, yaro ne zai yi karatu, yayi sauka a makarantar da yayi, da Allah ya dan haska rayuwar shi ya dago, ya dan samu wata ɗaukaka, malaman nan da suka karantar da shi to kuma su yake kallo jahilai, su yake kallo da rashin idan girmamawa, ba san me suke yi ba. Ina jan hankalinku, ku zan ɗalibai masu biyayya. Malami na Allah shine mai cin nasara a rayuwarsa, kuma shine wanda iliminsa zai mai jagora zuwa samun gidan rahama da gidan aljanna. Ku zan ɗalibai masu biyayya, ku zamanto ɗalibai masu ilimi, ku zamanto ɗalibai da suka san ya kamata. Ku yi biyayya, ilimin nan ya ƙara muku tsoron Allah, ilimin nan ya ƙara muku biyayya. Shi ilimi ai ana neman shi ne don samun tsoron Allah. Ko wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku abin da ba ku me ba, ba ku sani ba. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kawai waɗanda suke jin tsoron Allah daga bayi su ne malamai waɗanda suka san Allah. To kar ku yi sakaci wajen neman ilimi, kar ku yi sakaci wajen neman karatu. Wannan neman ilimin da kuke jihadi ne a hanyar Allah. Babban malami Fadilat Ibn Sheikh ma'ana Ibn Salih al-Uthaymin yana cewa la shakka anna talab al-ilmi min afdalil a'mal, bal huwa min al-jihad fi sabilillah, wala siyama fi waqtina hadha hina bada'at al-bid'a tazharu wa tantashiru wa tazharu fil mujtama' al-islami wa tantashira wa takthur. Usaimin yake cewa ko shakka babu, lalle neman ilimi na wahayi, neman ilimin addini, in kaji ana maganar ilimi a nan, ilimi na wahayi, ilimin musulunci. Duk wani ilimi banda wannan hayaniya ne, sai dai ya ƙara maka basira a rayuwarka ta duniya, ba haramun ba ne. Il engineer ne kai, ka karanta mechanical engineering ko ka karanta electrical engineering, an gani, ko ka karanta civil engineering, a ɓangarorin da ka karanta, ɓangaren da ka ƙware, to wannan gurin zai koya maka wata dabara ne da hanyar cin abinci a rayuwar duniya kawai. Amma wannan ilimin in kai aiki da shi, ka samu wadata, ka gina addini, kuma sai Allah ya baka lada. Ina fata mun gane. Ilimin yana da muhimmanci kai a wannan ma lokacin wajibi ne mu nema, amma duk inda ka ji an yi maganar ilimi a hadisi ko aya, to.
To kada fa ka ɗauka ana maganar ilimin boko da iyaye wasu ke baiwa muhimmanci akan ilimin addini. A'a, ana magana ilimi na wahayi, ilimin addini. Usaimin ya ce ko shakka babu neman ilimi min afdalil a'mal. Yace kai bal huwa min al-jihadi fi sabilillah. Ba ma haka ba, neman ilimi yana daga cikin jihadi a hanyar Allah. Yace wala siyama fi waqtina hadha, tun balantana ma a wannan lokacin namu, hina bada'atil biɗa, a yayin da bid'o'i bada'a tazharu fil mujtami'il islami, suka fara bayyana a unguwanninmu na musulunci, a ƙasashenmu na musulunci, a garuruwanmu na musulunci. Watantashura wa takthur, kuma bidiyoyin suna tawatsuwa suna ƙara yawa. Ina fata mun gane. To ba abin da zai yi maganin waɗannan bidiyoyi illa ku tashi ku nemi ilimin addini, ku san Allah, ku san manzon Allah, ku san ilimi na addini da hukunce-hukuncen addini. To wannan zai ba ku dama ku kare kanku daga dukkan abin da zai zo. Saboda ina fata za ku sanya wannan sauka da kuka yi ta zamanto wata ɗamba da kuka ɗaura don ci gaba da neman ilimi. Littafin Alƙur'ani da kuka sauke, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku ikon aiki da shi, ya kuma taimake ku ya zama kun sa Alƙur'anin a aikace. Domin yanzu ana karatu, amma babbar bala'in da yake dawo mu rashin aiki da karatu. Ba jahili yanzu da yawa, duk gidan da ka shiga akwai malamai. Kana buɗe Ƙur'ani ka miƙa wa mutum zai karanta. Amma matsalar da ke damun mu, matsala ta ƙoƙarin rashin kai ilimin cikin aiki. Ina fata za ku zan ɗalibai na gari masu tarbiyya, masu aiki da iliminsu, wanda za ku samu albarkar rayuwa daga malamanku da iyayenku. Ina fata Allah ya maka iliminku albarka. Allah ta'ala ya sanya wannan ilimi ya zama fitila na ƙarin ɗaukakar darajar ku duniya da lahira. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa addinin musulunci ya amfana da ku, addinin musulunci da iyayenku da ƙasarku gaba ɗaya ya amfana da ku. Ubangiji ya sanya wannan karatu da mu da ku ya zama hanyar tsira gare mu baki ɗaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Allah saka malamu da alkhairi. Kuma wannan karatu da aka gabatar yanzu, ga masu waya irin wannan za su hau Facebook Tafarkin Magabata, za su nema su sacin Tafarkin Magabata akan Facebook, za su ga wannan karatun da malam ya gabatar tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma zuwa anjima an mutum yana so downloading ne a sauwaƙe, to za mu sa akan YouTube channel ɗin mai suna Tafarkin Magabata, Tafarkin Magabata TV, Tafarkin Magabata TV sunan YouTube ɗin kenan. Sannan kuma saukan jiya, walima jiya da aka gabatar, in mutum na so ya downloading a sauwaƙe, to yana nan akan Tafarkin Magabata TV, shi wannan YouTube channel ɗin, mutum zai iya yin downloading duk abin da aka yi a wurin wannan sauka zai gani insha Allah. In kuma mutum yana son audio ne, zan faɗi lamba sai mana magana a WhatsApp ta wannan muhadaran da aka yi yanzu, sai mutum ya ce masallacin Malam Ridwan. Idan ka ce aka ce masallacin Malam Ridwan, to ya wadatar, na san abu da zan tura insha Allah. Lambar kuma ita ce kamar haka: 080 67 44 39 sai 73, 080 67 44 39 73, 080 67 44 39 73. Haka masu bin shirin majalisun malamai na DITV, haka wannan lambar da na ba da yanzu ita ce ake badawa ta WhatsApp a majalisun malamai in aka gabatar da karatu. In mutum ya ce majalisun malamai, to za a tura mashi insha Allah. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam mai ɗauka, Allah ya saka da alkhairi, kuma da fatan an ji wannan sanarwa da malam ya gabatar.
Kuma babu abin da za mu ce wa malam a bisa wannan ƙoƙari da yake, sai dai masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Irin wannan yaɗa da'awa da ake yi ta wurare a duniya ga baki ɗaya, tunda yanzu abin da ya koma yana. To Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya kuma sanya a cikin kyawun mizanin ayyukansa, ya ba shi lada irin wanda yake bayarwa ga masu isar da saƙon Allah. Sannan malam muna godiya ƙwarai da irin wannan jiya malam ya zo nan makaranta an gabatar da sauka, ko malam ya ƙara zuwa. To dai babu abin da za mu ce wa malam sai dai addu'a. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya shirya da zuri'arsa, ya sanya a samu wani sautin sunna a cikin ƴaƴan malam ko wanda ya ɗara malam. Babban addu'an mu kenan, Allah ya shirya da zuri'a ga baki ɗaya. To kasantuwar lokaci ya tafi, za mu kira ga malamin mu nan, Malam Khalil, shi ma wanda ya shigo, za mu ba shi minti 1 zuwa 2 domin ya sanya mu waɗannan ɗalibai albarka. Daga nan za mu kira Malam Abdulhamid, ƙila akwai wani ɗan bayani ya zai shi ma cikin minti guda, mu yi addu'a mu ƙarƙare wannan zama. Karmakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. To kasantuwar lokaci ya riga ya ja, kamar yadda malam yi bayani, abinda ake buƙata yanzu a cikin al'umma a tashi ga duniyan karatu zuwa duniyan aiki. Ana yin karatuttuka, kuma malam yi bayani masu gamsarwa, musamman idan mutum ya karatu in yana buƙatar ci gaba dole sai ya girmama na sama da shi. Ko da ka fi shi, ka dinga ba shi daraja da Allah ya ba shi na shekaru. Wata na Imamu Shafi'i, ɗalibin Imamu Malik ne, wanda Imamu Shafi'i a zamanin Imamu Shafi'i aka ce an yi rasuwa, gane mahimmancin girmama na sama da kai. Da aka yi rasuwa, wadda za ta wanke gawan ta za ta yi ma gawa tsarki, sai ya ce wannan gawar farjin nan nata Allah kaɗai ya san adadin wanda suka yi fasikanci da ita. Tana ɗora hannunta sai hannun ya maƙale. Ana jira a gama shirya gawa, ba maganar shirya gawa, domin mai wankin gawa hannu ya maƙale a jikin farjin gawa. Ya za a yi? Aka rasa yadda za a ɓullo wa abin. Sai aka zo aka samu Imamu Shafi'i, aka ce ga irin halin da ake ciki. Ku duba saboda girmamawa, ba wai ba zai iya ba ne. Sai Imamu Shafi'i ke cewa ta yaya zai ba da fatawa akan wannan matsalan alhalin Imamu Malik yana cikin garin Madina, shine garin manzon Allah. Wannan kalman da ya faɗa yana ga cikin irin kalman da Malam Jafar Allah ya gafarta mishi. Har Jafar ya bar duniya, Malam Jafar sai da Malam Dahiru Usman Bauchi ya dinga girmama Jafar da wannan kalmar. An je wani waje sai aka tambayi Malam Jafar kan wata matsala, sai ce ba zai iya ba da fatawa ba matuƙar Malam Dahiru Usman Dahiru Bauchi na wajen. Kaga saboda girmama shekaru. To wajibi ne ga ɗalibin ilimi na buƙatar ilimi ya albarka. Duk wanda yake sama da kai ka girmama shi. Ba wai ra'ayin kowa ba ne, magana ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mun san hadisi maza ke cewa ku girma wanda kuke neman ilimi a wajensu. Na gaba kuma kamar yadda malai ya ƙara yin tsokaci, idan mutum ya zama mutumin kirki, wallahi ƴaƴan shi Allah zai ba su kariya. Malam da ya kawo a cikin suratul Kahfi, lokacin da wa'innan bayan Allah suka je garin da malam ya ƙarasa da shi katanga za ta faɗi. Ai kaga ya ce wa Annabi Musa da fe mana katangan nan mu gyara. An yi haka ko? Shi yasa Najib al-Hanbali yake cewa me yasa Allah ya ba da daman a dafa wannan katangan a gyara? Domin me sai ya ce fakana abuhuma saliha. Kaga saboda babansu mutumin kirki ne. Kirkin baban da ɗabi'an shi kyawawa, sai Allah ya sa alkhairin sai ya shafi yayan. Da haka in kana so Allah ya tsare ma zuriyanka, to ma zai mutum ya zama mutumin kirki. Muna roƙon Allah wannan ɗalibai Allah ya musu albarka da mu da su gabaki ɗaya. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata daraja. Masallacin nan musamman babanmu ko kakanmu Malam Ridwan, muna tsoci da wannan zama, Allah ya gafarta mishi. Da sauran iyaye musamman mai unguwa da sauransu gabaki ɗaya, da mahaifi ga ainihin duk dai ga sunan ba sai an ambata ba, Allah ya gafarta musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu kira Malam Abdulhamid, wanda shine uba ga waɗannan ɗalibai, wanda ɗalibansa ne wanda aka yayi a jiya. Kuma babu abin da za mu ce wa malam sai fatan alkhairi da irin gudunmuwa da ya zo ya ci gaba da bayarwa ga wannan unguwa tamu. Ya tallafi wannan makaranta wanda kowa ya san halin da ta shiga. Sai gashi Allah ya mana kyauta ya kawo mana malam, kuma kasantuwar jajircewarsa dare da rana, wanda gaskiya na faɗi na ce wallahi abin da malam ya yi a nan makaranta na jajirce ni ba zan iya ba. Yadda malam ya zo ya samu makarantar a cikin wani yanayi, ya haƙura, gashi har an kawo mataki an yaye wasu. To ana faɗin shekara 40 da wani abu, mu kuma da ban ni da ban wuce 20 da wani abu ba. To kun ga kenan tun mame ba a san ba mu ba. Da haka za mu kira malam shi ma cikin minti 1 ko 2 ya isar da wani saƙo ga waɗannan ɗalibai da unguwa ga baki ɗaya. A karmakallawa Malam Abdulhamid, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, iyaye, mahalarta wannan walima, muna jinjina ƙwarai da gaske. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma yadda malam ya yi takanas ya tako ya shigo wannan unguwa tamu ya gabatar mana da nasiha, Allah muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya mai da shi gidansa lafiya. Ga babanmu nan Liman Malam Haruna Gombe, wanda shine ya fara gabatar da karatu kafin zuwan malam, shi ma muna masa fatan alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi. Da sauran waɗanda suke iyaye 'yan unguwa, ciyaman na wannan masallaci, su Alhaji Zakariya, su Alhaji Tukur, su Alhaji Sirajo, su Alhaji Yahaya, da dai wasu kila ba zan iya kama sunayensu ba, dukkan muna jinjina da fatan alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Yan uwa abokanan aiki, su Malam Yahaya, su Malam Jamilu Thani, su Malam ainihin Shamsuddin Harun, su Malam Sa'adu da sauransu, duka muna jinjina, muna muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara mana danƙon ƴan uwantaka na addinin musulunci. A ɗalibai, abin da nake kira akai shine kamar yadda malam ya magana, ba wai karatu aka yi ba, yanzu ne aka ɗaura ɗan ba. A yi ƙoƙari a ci gaba da karatu, wanda dalilin hakan ne yasa muka fitar muku da ainihin kayan da kuka sa a ranar sauka, irin kayan da za a sanya domin ci gaba da ainihin karatu ɓangaren mutawassit. Na haka duk wanda kaga bai ci gaba da karatun ba, to sai dai dama babu azama ba himma akan hakan ne, amma an wuce wannan ɓangaren. Da haka iyaye ku taimaka waɗannan yara naku, yara namu su ci gaba da karatu domin nan gaba su zama abin da addini zai yi alfahari da su insha Allahu ta'ala. Allah muke roƙo ya yi wa zaman mu albarka kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙarshe za mu miƙa abun magana ga ubanmu kuma limami ga wannan masallaci, a Sheikh Imam Haruna Gombe. Malam ya rufe mana wannan zama da addu'a. Karmakallahu, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu a wannan lokaci, malam ya tunatar da mu. Ya ɗalibai, kun ji abun da malam ya faɗa game da ilimi. Lalle ne kamar yadda na faɗa da farko, ba a mancewa da Ƙur'ani. Ƙur'ani ya zama a zuciyarmu, Ƙur'ani ya zama a jikinmu, Ƙur'ani ya zama ruwan shanmu, Ƙur'ani ya zama wato abincinmu. Ku ci gaba, ku samu wata makaranta wanda tafi wannan ku shiga. Aikin kenan. An gane ko? Allah ya saka mana da kairi. Allah ya biya shi. Allah ya biya shi. Allah kuma ya ji kan manya. Allah kuma ya tara mu aljanna ranar gobe. Allah hana mu ɗaukan zunubi. Allah hana mu ɗaukan zunubi. A samu nutsuwa, mai karatu ta zama mai nutsuwa, ta zama daban da wanda bai da karatu. Saboda haka Ƙur'ani kar ya zama hujja a kanmu. An gane ko? Allah saka mana da kairi.
Da sauran da suka zo nesa, mun ji Allah mai da mu gida. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta barakta ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Allama gani bil ilmi wa zaini min hilmi wa khairu taqwa jami'an saqatan husna wa ziyadatu. Ya hayyu ya qayyum ya juraka ya rabbu wa Haruna ya ilahuna ila kusha wa ila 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 illa anta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.